Subscribe, kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ku ta haka ne kaɗai za ka dinga samun kyawun rahotannin namu da zarar.
Turkashi, babu shakka fa duniya ta zo ƙarshe. Masu saurare, sai ku gyara zama domin jin irin yadda wannan bawan Allah mai suna Sharif Hussaini zai gurin boka ya bashi laƙanin da zai yi kuɗi, yayin da wato dai ya dinga cizon 'ya'yansa da kuma dai matarsa. Kuma tabbas masu saurare, a halin yanzu dai duk wannan abu ya riga ya aikata su. Masu saurare, yanzu dai kai tsaye bara mu samu muku wannan rahotanni domin ku ji irin abin da ake bayyanawa game da wannan bawan Allah mai suna Sharif Hussaini, game da kalar abin da ya yi na wato dai Allah wadai kamar haka.
A gidar Kamaru ba, to muna harka da shi, yana irin ɗauka kaya na wani lokaci ya kai min Marwa. Sai yake min hira, yana ce mini akwai wani malami a Dumo, shi malamin yana ba da magani na arziki, na samun arziki. Sai nake gaya masa, to a Dumo yake, baya kashe mutum kan ne? Ya ce min eh, ba kisa harkan. Sai na ce mishi to ba damuwa. Yaushe za mu je? Sai ya ce min duk ranar da ka shirya ka zo mu tafi. Sai na ce mishi to ba damuwa. Sai ranar ya zo ya same ni, ya ce min ya za mu tafi ne? Sai na ce mishi eh, mu tafi. Sai ya ɗauke ni muka zo. Mun je Dumo da daddare, mun je gidan kenan ya kai ni. Sai aka je aka bani wani magani. An ce min in na zo sai in kurkura baki. In na kurkura baki sai in ciji mutum da shi. Shine sai na zo, in na yi sai in koma wurin malamin. Sai na zo na ciji yarinyar nan. To akan zan koma.
Kaji, mene ne kake kurkura bakin? Wani irin abu ne?
Magani ne.
Okay. To, amma ita yarinya din sau nawa ne ka cije ta?
To ban irga ba gaskiya.
A kimani ka ɗan kiyasta mana
muji. Eh, to zai kai ko 10 kam.
So 10. Kuma a yadda muka kalle ta yanzu, duka jikinta akwai taɓo, akwai kuma zuban jini. Idan ka cije ta, jini ya fita, ya kake yin da jini?
Eh, in na ciza sai in sake. Haka nake yi.
To in jini ya
Daga baya jini zai zo ya fita, amma bana taɓa jinin, bana komai. Haka ne.
To amma kuma da muka auna ta muka duba, mun ga har harshen ta ma ka ciza, ya aka yi?
To, abun fahimta duka na ciza, amma jini ba abun da na yi amfani da jini duka.
To amma baka da yara ne dai?
Ban da yaro.
Okay. To ita yarinya din da ka ci, kai ta cizanta nan har ya kawo masa yanayin da take yanzu. Domin likitoci sun taɓa. Kuma gashi matanka ma mun samu labari ka cije ta baki har jini ya fita.
Ban cije ta baki ba.
To ya aka yi?
A saman ido ne. To shi kuma abun da yake faruwa.
Ka cije ta saman ido?
A saman ido ne, eh.
Ka cije ta ne ko ka To me ya kawo haka?
Eh, na cije ta. To shi kuma harkan ya zo ya rushe.
Me ya rusar da harkan?
Abun da ya rusa harkan, shi abokin tafiya na wanda ya san gidan malamin, waya na da ya zo ya faɗi, numban shi sai ɓata wuri ne. Ni kuma in tashi in je har can in same shi, nake gani na je abun zai bani wahala. To kuma an bamu lokaci dab ran da na yi abu in koma. To kuma kaga waya na ya faɗi, dama zan kirawo shi ya zo ya same ni sai mu je a ranar.
So dama da wayan din bai ɓata ba da za ka koma ka samu. To kuɗi ne zai baka ne ko arziki?
A'a, babu. To da sai mun koma ne zai je ƙara bani wani jawabi. To amma ba mu samu komawa ba.
To yanzu har yanzu kai kana da yadda cewa shi malamin ko bokan shi yana ba da arziki?
To dai Allah ya kyauta. Masu saurare, kamar yadda kuka ji kuma kuka gani, haka ne ya faru tsakanin wannan bawan Allah mai suna Sharif Hussaini da kuma dai iyalansa, yayin da tun bayan da boka ya bashi laƙabin yadda baka-baka zai yi kuɗi na wato dai laƙanin cizo, kuma ya je ya aikata wannan al'amari. Yanzu dai masu saurare, gashi nan tana nema ta kwaɓe masa. To tabbas a halin yanzu ya riga ya shiga hannun kuliyan ta sabo. Sai dai tabbas masu saurare, a halin yanzu Allah ya sa dai a to dai ya girba abin da ya aikata daidai da halinsa. Allah ya ƙara shirya mu ya kuma dai ƙara tsare mana wato dai zukatanmu, mu huta lafiya. Na kullum Malai Kwata TV.